Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da yawa mutane suna tambayan mu akan sirrin wannan turare. Akwai kiko mai irin wannan kwalin, akwai Saifatul Jin. To wasu suna tambayan mu akan sirrin wannan turare da izinin Allah. Muka ce bari za mu tsaya mu muku bayani a kansa. Akan ayyuka guda bakwai da yake insha Allah. Na farko ana tasrifi da shi. Na biyu ana karya sihiri. Na uku ana mallaka da shi. Sannan ana aiki na ɗaurin baki da shi. Sannan kuma ana aiki na janyo hankali, ana aiki na kasuwanci, na farin jini, na dafa'i, ana kuma aiki da shi ta ɓangaren abin da ya shafi janyo jama'a wajen nema. Ana kuma aiki da shi wajen kafuwa. Meye kafuwa? Kafa abu. Misali ka kafa kasuwanci kana yi amma sai ka ga abubuwan sai a hankali, kana so ka kafa wannan kasuwancin ya kafu. Mutane su yi ta zuwa, kai ta samun riba a wajen kasuwancinka, duka yana aiki. To saboda haka yana da matuƙar amfani sosai sosai shi wannan turaren da kuke gani. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Dan Allah a daure a yi subscribing, a yi sharing ɗin wannan sirri domin ina so wannan saƙo ya je duk inda al'ummar musulmi take. Ga duk mai buƙatar mai masa taimako, mu taimaka masa ta kowane siga kake buƙata. Kuɗi kake so, mallaka, sihiri, karya jifa, wani abu ne wanda ya dame ka kana so ka samu waraka a kansa, to za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp. Duka lambobin in dai kai magana ka saurari muryata da kyau, ka tabbatar da cewa ni ne kake magana da ni. Kada ka je ka ɗauki lambar wani kai masa magana sannan ka zo ka ce da ni kai magana, a'a. Ina muku fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Sannan a daidai wannan lokaci, wannan rana ta 24 ga watan Nuwamba, insha Allahu zuwa 30 ga wata, akwai wasu ayyuka da za mu yi su kuma za mu ɗora muku su a wannan shafi namu na YouTube da sauran wajajen da muke ɗora ayyukanmu musamman a WhatsApp. Ina muku fatan alkhairi. Insha Allahu za mu fito da wani al'amari ne wanda mutane da yawa za su ƙaru da shi, sannan za ku koyi wasu abubuwa da yawa ta ɓangare da dama akan ayyuka. Insha Allahu za mu buɗe group WhatsApp ga duk mai buƙata ya mana magana, za mu saka shi a group WhatsApp insha Allahu, ta yadda za mu riƙa koyar da abubuwa na asraru sabbi insha Allahu, da kuma ta yadda za ka yi amfani da su da kuma yanayin yadda bayanansa suke gaba ɗaya insha Allahu. Amma yanayin da muka gani na jama'a da suka yi mana magana suka nuna ra'ayinsu suna buƙata, to insha Allahu za mu ƙara ƙarfin jin daɗin kuma kawo muku wannan abu insha Allahu. Kamar yadda muna ganin saƙonninku da dama, sannan a ci gaba da yin subscribing, a ci gaba da tura shi duk inda mutane suke, domin hakan zai baka lada kai ma na isar da saƙo insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi. Bisalam, da fatan muna lafiya kowannen.